Darasinmu na musamman da muke yi da ya shafi iyayenmu mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Idan za ku iya tunawa, muna magana ne akan abubuwan da Musulunci ya tanadar wa 'ya mace don ta kare mutuncin kanta. Daga cikin abubuwan da muka tsaya a kansu, an haramta wa 'ya mace mu'amala da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sauraron kiɗa da waƙa. Muka kawo magana Ibn Qayyim, ya ce wa min al-ma'lumi inda al-qawmi anna al-mar'ata idza istas'abat 'ala ar-rajuli ijtahada an yusmi'aha sawta al-ghina, fa hina'idhin tu'ti al-layana, wa hadha li'anna al-mar'ata sari'atu al-infi'ali lil-aswati jiddan, wa idha kana al-aswatu إذا كان الصوت بالغناء صار انفعالها من وجهين، من جهة الصوت ومن جهة معناه. قال: فأما إذا اجتمع هذه الرقية الدف والشباب والرقص بالتخنث والتكسر، وكم من حرة صارت بالغناء من البغايا. ابن القيم الله masa rahama yana faɗan haɗari da illar mace ta shagaltar da kanta akan sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ya ce sanannen abu ne, masana harkar mata suna cewa duk wanda yake son ya sarrafa mace yadda yake so, to ya sa ta ji kiɗa da waƙa. Daga jin kiɗan nan da waƙan nan, in ana so a yi amfani da ita, shikenan sai a shige ta, a je a yi ta duk abin da za a yi da ita na lalata da ta'adi, a yi kiɗa, a yi rawa, ga yarinta, ana rawa ana karya jiki. To daga wannan shaiɗan ya shige ta, ya ratsa ta, to sai kuma abin da Allah ya yi. So yana kira matan musulmi, ku ji tsoron Allah, ku nisantar da gidajenku da kayan kaɗe-kaɗe da wake-wake. Ba jin daɗi ba ne. Duk abin da kike tunani na morewa ne a duniya irin wannan zai jawo ubangijinki ya fushi da ke. Me ribar aikata shi? Ku ji Ƙur'ani, shi ya fi muku. Ku saurari hadisai da ayoyi da wa'azi, shi ya fi muku. Amma kallace-kallacen tsiraici na mata, ga mace tana kakkaryewa, duk inda aka lankwasa ta za ta lankwasu, saboda shaiɗanci ya shige ta, ya ratsa ta. Wannan abu ya yi muni. Kuma mun ja kunnen ku. Mun ja kunnen ku matuƙa dangane da haɗarin shagaltuwa da sha'awar shiga wannan layi na fima-fimai. Duk waɗanda Allah ya jarrabe su ‘ya'yansu suka shiga wannan harkar ta fim, to gaskiya suna buƙatar su raba addu'o'i a masallatai, Allah ya musu da ‘ya'yansu. Da Allah ba ku kai mai magana, an zo a magana a ce wato a kula da wannan abu. Gabar magana shi ta gaba shine daga cikin abubuwan da Musulunci ya tanadar wa iyaye mata don ya kare musu mutuncinsu da darajarsu, daidai da tafiya. An hana mace ta yi tafiya ta kwana da yini ita kadai ba tare da muharrami ba. Ba a yadda ba. Shari'a ba ta yadda ba, ba ta amince ba. Daga cikin hanyoyin kiyayewa mace ɗin, kada ta yadda ta yi tafiya tana matsayin mace, tafiya da za a kwana a yini ba tare da wani muharraminta ba, wanda yake yasunuha wa yahmiha min atma'il abisin, zai kiyaye ta kuma ya tsare ta daga wato buri daga kaga wai ko kai kake taɓa wannan abun ne? Na'am?
Ka daina mana. Zai kare ta, ya tsare ta daga sha'awa na masu neman su yi wasa da ita da alfasaka fasikai. Yasa hadisai masu tarin yawa suka zo suke jan kunne, suke magana akan haɗarin a bar mace ta kama hanya, ta hau hanya ita kaɗai ce tafiya, don komai zai iya faruwa a kanta. Akwai riwayar Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tusafiru al-mar'a thalathata ayyamin illa wa ma'aha dhi mahram. Bai halatta mace ta yi tafiya ba, tafiyar kwana 3 a wannan riwayar, face a tattare da ita akai muharraminta wanda zai kula da ita. Kin ga wannan yana nuna mana addinin musulunci. Aje a yi musu magana su gyara. Ka je ka duk da haka je ka musu magana. Wannan yana nuna cewa ashe addinin musulunci addini ne da yake kula da mutuncin mace. Wai kin ji ko tafiya ma za ta yi aka ce kar ta tafi sai an raka ta. Allah ya tsare darajar ku, Allah ya tsare kimar ku. Kuma dole ne maza kuma ku tsare daraja da kiman matanku tunda Allah ya mutunta su. Mutum ya daina zuwa ya rinka ɗaukan matarsa a wulakance, a tozarce, baya ganin ta da kima da daraja. Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya ruwaito daga Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce naha an tusafir al-mar'a ko nuhiya an tusafir al-mar'a masirata yawmaini aw laylatayn illa wa ma'aha zawjaha aw dhi mahramin. Hadisin Bukhari da Muslim. An fa hana mace ta yi tafiya da ya kai kwana 2 ko dare 2. Yana cewa kwana 2 dare 2 a da saboda da kafa suke tafiya ko da abun hawa. Yanzu in kin kwatanta inda ce za a tafi daga nan zuwa Kano a hau jaki kwana nawa za a yi? Daga nan zuwa Bauchi kwana nawa za a yi? To duk irin waɗannan tafiye-tafiya. Abu Hurairah Allah ya yarda da shi ya daɗa ruwaitowa shi ma ce la yahillu limra'atin tusafiru masirata yawmin wa layla. Bai halatta mace ta yi tafiya tafiyar rana ɗaya da yini ɗaya ko dare ɗaya da yini ɗaya face tare da ita akwai wani muharraminta. Na gaya muku abinda aka ce kwana 3 da kaza an yi amfani ne da wasa'ilun naqli a wannan lokaci, abubuwan da ake tafiya da su, min as-sayri bil aqdami war rawahili, da kafa suke tafiya da 'yan ababen hawansu na dabbobi. Sabanin hadisan da aka samu, wasu ce kwana 3, wasu ce kwana 2, wasu suka ce kwana 1 da dare 1. To ana nufin mafi ƙarancin tafiyar shine kwana 1 da dare 1. Kada mace ta yadda ta tafiya ba tare da mai kula da ita ba. Yanzu kin ga ba a zuwa aikin Makka ba muharrami. Ya za a yi mace ta tafi Malaysia, ta tafi Ingila ba muharrami? Ta hau jirgi ita kadai a kai ta airport, saba wa Allah ne. Za mu zo mu kakkaranta maganganun malamai a kai. Imam Nawawi yake cewa fal hasil annama yusamma safaran tunha anhu al-mar'a bi ghairi zawj aw mahram, sawa'an kana thalathata ayyamin aw yawmayn aw yawmin wa aw yazid aw baridan aw ghairi dhalika, لرواية ابن عباس المطلقة وهي آخر رواية مسلم السابقة. Abdullahi dan Abbas, a wannan afwan, Imamu An-Nawawi yace a taƙaice kawai duk wata tafiya da za a iya kiranta tafiya a al'ada, to bai halatta mace ta yi wannan tafiyar ba ba tare da ainihin wato muharrami ba. Duk tafiya in dai za a yi tafiya. Amma akwai matan da suna da taurin kai, mijin zai ce a'a ki bari sai lokaci kaza, in na samu lokaci in raka ki in kai ki, ko ɗanki ya kai ki, sai ta ce a'a ita yanzu take son tafiya.
Dan haka tunda ta dage sai ta tafi, sai mijin ya ƙyale ta tafi. Akwai masu irin wannan, ba su damu da dokar Ubangiji akan wannan ba. Kenan in daga nan zuwa gari kaza za a ce tafiya ne, to bai halatta ki tafiyan nan babu dan rakiya ba, in dai sunansa tafiya ne. Amma dan zuwa ƙauye, dan zuwa unguwa, wannan ba laifi, za a iya yi. Amma in dai sunansa tafiya, in ji Imamu Nawawi, ya ce to la tusafir al-mar'a illa ma dhi mahramin. Yace wa hadha yatanawal jami'a ma yusamma safaran, wallahu a'lam. Duk abin da za a iya cewa tafiya ne to ya shiga ciki. Akwai wasu malamai da sun dan sauƙaƙa, suka ce idan mace tana cikin kwamban mata, tana cikin taron mata, to za ta iya shiga ribibi ta yi tafiyan koda ba namiji. Kamar yanzu misalin mata 20, mata 5, mata 6 za su haɗu za su je wani gari. To in ta shiga cikinsu koda ba namiji, kin ga ba ita kaɗai ba ne, ya halatta ta yi tafiyan. Haka wasu suka ce. Ko aikin hajji ne ma, kamar misalin aikin hajji suka buga ma misali da shi, babu muharrami, babu kuɗin muharrami, sai a jefa ta a jirgin mata, ko a jefa ta a jirgin da akwai mata da yawa a ciki. To in ta shiga cikin mata, ta shiga ribibi, ta ɓata. Waɗannan malamai suka ce ba laifi, za a iya yin haka. Amma fa wasu malamai sun ce sam, wannan magana ta cewa mace ta shiga cikin ribibin mata ta ɓata a ciki ko da ba namiji ba muharrami, suka ce akwai gyara. Imam al-Khattabi ya yi magana a cikin Ma'alimin Sunan ma Tahdhib Ibn al-Qayyim, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar fa, ya ku iyaye na mata, annabin rahama ya fa tsoratar kada mace ta yadda ta yi tafiya face da wani namiji za su tafi muharraminta wanda zai kula da ita. Ko aikin hajji ma ba a yadda ba. Duba aikin hajji, aikin ibada, aikin hajji sallah, aikin hajji dawafi, aikin hajji umra. Amma abun mamaki an ce ba a yadda ki yi tafiyan nan ba namiji da zai raka ki ba. Ya ce ai annabi bai ce za ta iya shiga cikin rububin mata ba. Ya ce fa'iza kana khurujuha ma'a ghairi dhi mahramin masiya. Idan har fitanta ba tare da wani muharrami ba sabon Allah ne. A hajji ma aka hana ta, wadda hajji da'ar Allah ne, ibada ne, to ina ga ta kama hanya ta hau mota ta tafi Lagos ko ta tafi ƙasa kaza ko ta tafi gari kaza. Ya ce sam bai yi ba. Ya ce maganar da waɗanda suke cewa za ta iya tafiya ba muharramin tana cikin mata, an halatta mata ne ta tafi a aikin hajji kawai, banda tafiye-tafiye na sauran garuruka da ƙasashe. Hatta maganar shiga cikin kwamba da rububin mata an ba ta dama ne in aikin hajji ne, shi ma nan fa wasu malaman ba su yadda ba. Imam Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu' a Sharh al-Muhazzab, ya ce wala yajuzu fi at-tatawwu'i wa safar at-tijarati wa ziyarati wa nahwiha illa bi mahramin. Duk tafiya da mace za ta yi na tadawu'i ko aikin hajji ne ma in dai ba na dole ba, ko umra ne in dai ba na dole ba, bai halatta ba ta tafi ba namiji sai da ɗan rakiya. Mata an gamu fa da aiki, duk wacce ta tara kuɗin kujera to dole fa sai ta samu wani na kusa da ita. Haka wasu malamai suka faɗa. Tafiya ta kasuwanci, za ta je China za ta sayo kaya, wallahi sai da muharrami. Tana zuwa Dubai tana sayan kaya, tana zuwa wani gari tana sayan kaya, dole ki ɗauki ɗanki ku rinƙa tafiya da shi, dole ki ɗauki mijinki ku rinƙa tafiya da shi. Tafiya ta ziyara, zan je in gaida babana, zan je in gaida mamana, zan je in gaida dangina, zan je in gaida ƴan uwana, shi ma sai da namiji zai raka ki dole.
In ba haka ba to haramun kika yi. Wannan magana tana da nauyi, tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda yau za a iya cewa ma kwata-kwata sai kaɗan daga cikin mutane suke aiki da wannan zance. Wasu mata ma ba su ma san cewa wai in za su yi tafiya wai dole sai da ɗan rakiya namiji ba. Ba san wannan labarin ba. Shari'a dai kan ba abinta sai abin da Allah ya kawai. Kawai sai dai mu ta istighfari wallahi. Amma abin ya wuce duk yadda kike tsammani, ciwon sa ya isa wallahi. Malamai suka ce waɗanda suke yin sakaci a wannan zamani suke halatta wa mace ta tafi biduni mahram fi kulli safarin, duk wata tafiya akwai wanda suke ba da dama mace kawai ta hau jirgi, ta hau mota, ta je inda za ta je. Babu wani cikin malamai na duniya na ƙwarai da ake irga zancensa yake tare da su. Alladhina yatasahaluna fi hadha zamani fi safar almar'a biduni mahramin fi kulli safarin la yuwafiquhum alayhi ahadun min alulama alladhina yu'taddu biqawlihim. Ba wani malamin kirki da ake iya irga zancensa a matsayin zance na ƙwarai da yake goyon bayan wannan ra'ayi na abawa mata a sake musu mara yanci duk inda za su je su je. A kawai za ga mace ta caɓa kwalliya ta yi ado, ina za ki je? Wallahi zan je America ne, America zan je. America da ke da wa za ki? Haramun ne inda ke musulma ne ki tafi ba wanda zai raka ki cikin muharramanki. Tafiya ina da zuwa ƙasar India, daga nan zan je za mu yi meeting, za mu wuce Dubai, daga nan zan wuce Cairo, daga Cairo zan je Gabon, daga nan zan wuce kaza. Ita daga abin kirki take yi. Kina mace kina yawo a duniya babu muharrami ɗan rakiya, kin saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Iyayena mata wallahi ku kiyaye, ba magana ce ta wasa ba. Akwai waɗanda suke zuwa sai a je a kai ta airport, a ɗora ta a jirgi, a tabbatar sai an ta hau jirgi. Wannan ɗanta ya kai ta airport ta hau jirgi ko? To sai kuma a yi waya a ce wani muharramin nata a garin da za ta sauka shi ma ya je, tana sauka a jirgi ya karɓe ta. Wannan wai a tunaninsu cewa ai shi jirgin yana cikin akwai security a jirgi, akwai aminci a jirgi. Sai malamai suka ce ina, ai jirgin ma ashaddu khataran ma min ghairiha. Jirgin ai yana da hadari, shi ma ya ma hadari. Idan jirgin ya zo ya faɗi ya hadari fa. Jirgi ba ana sace shi ba a tafi da shi. Sannan a cikin jirgi idan masu raba kujera ta jirgi lokacin da mutum zai sai kujera ana duba cewa wannan mace ce kar haɗa da namiji. Kun ga yadda kujerar jirgi take haɗe da junanta? Yau ai shi ya hadari ma. Gwanda ma a mota tana da choice, za ta iya zaɓen ta zauna a kujerun mata zalla. Amma a jirgi kan duba kujerun da fa haka ake cakudawa da musulmi da kafiri da namiji da mace. Sai ki zo ki zauna kusa da wani namiji lambarsa 34, ke kuma 35, ya ta gyangyaɗi yana jingunawa a jikinki. Tafiya ce mai tsawo daga nan har zuwa Malaysia, daga nan har zuwa Ingila, daga nan har zuwa kaza. Ana gadara ɗanki ya kawo ki, to an je an shiga cikin jirgi ko kuma yayanki ya kawo ki, kuma an je an haɗu. Nawa ne mazan da suke neman mata a jiragen? In an ga mai ɗan dama-dama ne, sai mutum ya rinka zuwa yana ƙoƙarin yi mata magana. Ko a ga dai ya za a iya ƙulla alaƙa da ita. Fitintunu dai na mutane na zamani yadda suka riga suka sani. So wannan hukunci gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne kamar yadda malaman suka faɗa. Gabar magana ta uku a yau, cikin abubuwan da shari'a ta ce ku yi don a kare muku mutuncinku ya ku iyayena mata, an hana halwa, a keɓance privacy tsakanin namiji da mace, a yi kuskus a shiga wani guri a yi shiru. Ba a yadda da wannan ba. Kar wata mace ta je ta shiga wani guri ko wani namiji ya je shiga wani guri da shi da wata yarinya ko wata mata. Wannan sabawa Allah ne, in dai ba muharrami ba ne. Ɗanki za ki iya zama da shi a ɗaki ku hira awa 2 awa 3, a sauke labule, ɗanki ne, ƙaninki ne, ba aure tsakaninku. In na ce muharrami, wanda ba aure tsakaninku.
Amma duk wanda zai iya yiwa ya aure ki, haramun ne hajiya, haram hajiya, direbanki haramun, almajirin gidanki haramun, wani ɗan yar uwarki haramun, wanda zai iya yiwa babu haramcin aure a tsakaninku, ki keɓance daga ke sai shi, wannan bai halatta ba, a kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhi mahram minha fa inna thalithahuma ash-shaytan. Duk wanda ya imani da Allah, iyayena mata ku ji, annabin rahama ya ce a gaya muku, duk wanda ya yi imani da Allah a cikinku da ranar tashin ƙarshe, to kada ya yadda ya keɓanta da wata mace ko ita macen ta keɓanta da wani namiji sai da muharraminta. Dole a sa miki security mai kula da ke, darajar ki ta wuce wani ya keɓance daga shi sai ke hajiya. Annabi ya ce in ku aka yi haka daga ke sai shi, to na ukun ku shedan ne. Duk lokacin da kika zauna a ofis, sister da abokin aikinki, an sa muku kwamfuta da teburinki, kin yi boko, kina karɓan albashi, shi ma an sa masa ofis ɗinku ɗaya, an kunna AC, an ja ƙofa, an rufe, an saki labulen window, wai kuna cika fam, wai kuna aiki. Na ukun ku shedan ne. Zai yi ta kallon ki, ya ta ƙoƙarin ƙirƙiro wasu maganganu na sha'awa da zai miki ko 'yan wasanni da ke zaki masa, shi ma ya miki. Haramun, haram. Ya ku iyayena mata ma'aikata, ku ji tsoron Allah. Ya ku mazaje da kuke ba da dama matan ku su je aiki, ku ji tsoron Allah. Ga saƙon manzon Allah a kanku, haramun ne mace ta keɓance a wani guri daga ita sai wani namiji, ko a ofis, ko a kasuwa, ko a wurin sana'a, ko a wajen aiki. Allah bai yadda ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yadda ba. In ku kuka keɓanta, to lallai na ukun ku shedan ne. Masu zuwa zance hira neman aure, lallai a kiyaye, a daina khalwa, a je a shiga wani guri a ɓuya, a saki labule, a turo ƙofa. A ji tsoron Allah. A'a, su rinƙa hiran a cikin gida. In ma a ɗaki suke, a yi a ɗakin da yake yana kusa, ana jin motsi. Da an ji shiru, hajiya zagaya da ɗan ki ɗan jefa kwanan ki a ƙofar ɗakin ki kamar kin yi ɓari, to subhanallahi, ki ɗan ɗage labulen ki ga me ake yi. Ƙwarai kuwa, ki rinka ɗan zagayawa wurin kamar kina shara ko kina ɗaukan wani abu, ko a tura wani yaro fitinanne mai rigima ya rinka zuwa yana ɗan bankaɗe labulen. Eh, lokacin fitina ne wallahi. Akwai wani yaron da ya zo ya same ni yana kuka wata ran a ƙofar gidana ya zo yana zubar da hawaye, yana mun fatawa. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam matsala aka samu. Na ce ya aka yi? Ce wallahi mata ta ce gashi lokacin haihuwar bai yi ba kuma za ta haihu. Kamar ya lokacin haihuwa bai ba za ta haihu? A lissafin da ya kamata ta haihu, ya kamata mace ai wata 9 ko ta haihu ko? To wannan mata fa ga ta nan tana ƙoƙarin yunƙurin naƙuda tun a wata 5.5 zuwa wata 6. Ya ce malam na shiga uku, abun kunya, ina zan jefa kaina. Na ce a yaya aka yi? Ba cikinka ba ne? Ta zo maka da cikin wani ne? Ya ce malam magana ta gaskiya cikina ne, nawa ne. Me ya faru? Ashe wai tun farkon lokacin da yake zuwa yana neman ta, iyayen sun sake masa ya ɗauke ta ya fita da ita a tafi wani guri a keɓance, ashe zuwa suke suna zina. Wai tunda ita tana da garantin za ta aure shi, shi ma yana da garantin zai aure ta. Ku ji ba 'ya'yan zamani. Kuma aka ɗau lokaci watanni masu tsawo ba a sa lokacin auren ba, ashe saduwar da yake da ita ta ɗau ciki. Kenan an ɗaura aurenta ne da shi da ciki. Wala ina tuno yaro nan yanzu haka a ƙofar gidana ina kallon shi. Ya ce malam duk ba mu sani ba, ta yi ta ganin alamu, to yarinta ba ta iya gane.
Nura Mai da Max Nigeria Limited. Maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai da Max Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland da Max, Sarepta da Max, VIP da Max, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Wagambari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai da Max Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon, a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai da Max Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Ba. Yanzu malam ya za a yi? Na ce yanzu za ku neme ni a yi. Da lokacin da kuke hiran, kuke zancen, kuke yanka tsiyarku, ai ba ku zo kuka yi tambaya ba sai yanzu. To yanzu ya za a yi? Na ce ya za ka yi? Sai ka bata ta haihu mana, za ka kashe mata ɗa ne? Mace tana ƙoƙarin naƙuda ko ya ko gobe za ta haihu. To ai shi yanzu wannan abun kunyan za a ce ta haihu a wata kaza. Na ce ayo, ai kai ka san ba a wata kazan ta haihu ba. To yanzu ya zai? Na ce ka ɗauke ta kamar za ku tafi ganin gida wani gari, ka je ka kama mata ɗakin haya, ku je ku zauna a can, ta haihu a can ba a sani ba. Sai bayan 'yan watanni sai ka dawo da ita. Ka ɗan rage hayaniyar gari. Duk da haka mata mayu masu wayo za su iya ganewa wannan ɗan an daɗe da haifansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Mace tana ɗaga yaro za ta gane watansa nawa. Ƙwarai da gaske. Tunda baka ji tsoron Allah ba, baka ji kunyar Allah ba, yanzu kunyar duniya ta same ka ai. So ya kamata a kiyaye, a daina barin 'yan mata suna sakewa da yawa, musamman 'ya'yan birane. Sakewa da ake, samari suna shiga harkar mata ɗin nan a birni. Na yadda a ƙauye wani lokacin ana ɗan samun sanity kaɗan a wasu wuraren a ƙauyuka, amma a birane za ki ga yaro, subhanallah, ya mai da yarinya da yake neman aure, an yi abubuwa kamar matarsa. Pre-wedding pictures, a je a ɗauki yarinya budurwa ta caɓa kwalliya da ango, ba a bashi ita ba, ba a ɗaura aure ba, su yi ta zuwa wurare na shaƙatawa, yana riƙe ta, tana riƙe shi, suna ɗaukan hotuna, wai pre-wedding, kafin aure, hotunan kafin aure. A yi ta baɗala, ana riƙe juna, ana shedanci, ana rashin mutunci. Wallahi wannan zalunci ne, rashin addini ne, kuma kun zalunci kawukan, kuma wallahi sai kun girbi abin da ku shuka. Da bawa 'yan mata da samari 'yanci, haka kurin yaro zai zo da mota lafiyayya saboda wai yana neman yarki, ya ɗauke ta wai zai raka ta kasuwa, za ta je sayayya. Ki ji fa, ya ɗora ta a mota su wai ai abin nan ne, wayewa ne. A'a, za ta je jami'a, zai zo ya ɗauke ta, shi zai kai ta. Za ta je wani gari, tunda saurayinta yana da mota, shi zai zo ya ɗauke ta. A yi ta halwa, ana keɓancewa. Galiban wasu wallahi tsiya suke da shedanci. Allah ya san me ake yi. Akwai fa wanda aka kama shi fa saboda shedanci, yana zuwa hira zance gidan yarinyar da yake nema, a ƙofar gidansu aka kama shi yana zina da ita. Wallahi zuwa yake da mota irin tinted glass ɗin nan, mai baƙin gilas na ciki ba a ganin sa, shi na ciki yake ganin na waje, amma na waje baya hango na ciki. Sai ya zo sai ya kafa motar a gindin katangar ƙofar gidan, ta yadda ba wanda zai iya wuce ta gaba. Yarinya sai ta zo la kwakwas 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 da yar jakarta ta munafurci, ta zo ta buɗe ƙofa. Wani lokacin ma shi yake buɗe mata. Sai ta shiga, a kunna mota, a kunna AC, ai alhaji ne, ai akwai kuɗi. Ita kuma wannan ɗan sanyin AC shi ya ruɗe ta. Za ki sha sanyin mota, sai kin je ɗakinsa kuma ki ci uban sauro. Shaigen kwaɗayi ga 'yan matan zamani, kwaɗayi, na rantse da Allah wannan abu yana baƙanta min rai. Wato kwaɗayi, 'yan matan wannan zamanin kwaɗayi. Yarinya da ta ga ɗan maiƙo maiƙo, gaba ɗaya hayyacinta take fita daga jiki, yake fita daga jikinta.
Bawan Allah na ashe zuwa yake su kwantar da kujera. Ai kin ga duk ba wanda zai iya ɗauka, ya zo ƙofar gidansu, kin gane, yayi fakin ɗin mota, amma fa motar fa gaba ɗaya bakin gilas ne, kuma kowa ya gani daga shi sai ita, ta buɗe ƙofa ta shiga. Dan bayan isha'i ne, ƙarfe 8, 8, 9, ashe kujera yake kwantarwa da shi da ita, su kwantar da kujera su yi ta tsiya a cikin motar nan saboda tsabar rashin tsoron Allah. Kin san mutane akwai yan tsegumi. Wani ya ce, "Kai, ni fa motar nan ban yadda da ita ba, me wannan kullun kullun kaza kaza?" Wani ya zo ya ce, "Wallahi ko ka buɗe ko mu fasa gilas ɗin nan mu ga me ake yi." Yaya aka yana leƙawa ta gaba, tunda gilas ɗin gaban mota ai shi kan babu wannan, sai aka tarar da gashi nan na shene shi da shi da yarinya sun kwantar da kujera. Tsabar rashin tsoron Allah da takawa. Akwai yarinyar da zancen aka zo wannan, ni da ido na Allah ya nuna mu, mun je zan gaisa da wani bawan Allah ɗan uwa. Wai irin yan birni ne wayayyu, an fito da irin farar kujerar nan, an fito da saurayi farar kujera, ita ma ga farar kujera a ƙofar gidansu. Wallahi tallahi, a ƙofar falon gidansu yarinya na haka ta haɗa kujerar nan, wannan na kallon wannan, suka zauna, ta zura kafarta a tsakanin kafofinsa guda biyu, shi ma ya zuro nasa kafar a cikin kafofinta guda biyu. Wannan ganin ido na na gani, na ce tab, Allah raba mu da yahudanci kuwa. Boko, duk bokon da babu addini a cikinsa wayewa ce ta banza. Ai wayayya ce, ai yar jami'a ce, ai kawai suna hira suna tattaɓa jikin juna, in abin tafa su tafa. Haka zaki gansu yanzu a jami'a, yarinya budurwa ta zo za ta je unguwa ko za ta je wani guri ko ranar weekend, tana tafiya kafaɗa kafaɗa na bugun kafaɗan namiji. In abin dariya ya kama ta rungume shi ta ce shegewa ne. A'udhu billah wal iyazu billah. Kuma haɗuwar jami'a kawai ko haɗuwar makaranta wai burgewa ne. Ni ina ce ina mamakin macen da take sha'awa wai a ganta wai tana jerawa wai da namiji, wai ba ƙauyiya ba gidajiya. Ku kare mutuncin kanku, ku mutunta darajar 'ya'yanku. Daga nan zuwa shekara 10 za ki zo ki haifi yarinya budurwa a zo neman ta. Kar ki bar wa yake mummunan tarihi, yake yar uwata dangina. Ki ji tsoron Allah. Imam Shaukani ya yi magana cewa alkhalwatu bil ajnabiyyati mujma'un ala tahrimiha kama haka dhalika al-hafiz fil fath. Maganar fa mutum ya keɓance da mace ajnabiyya, a shiga wuri a yi shiru a yi kuskus, haramun ne. Malamai sun yi ijma'i, ya ku matan musulmi, kar ku yadda ku bari ana keɓanta da ku ko da 'ya'yanku. Mujma'un alaihi, an yi ijma'i. Yace wa illatu tahrimi ma fil hadisi min kauni shaytani salisuhuma, shaytanu salisuhuma. Illar haramci shine annabi ya ce na ukun su shaytan ne. Yace wa huduruhu yuqi'uhuma fil ma'siyah. Duk lokacin da namiji ya keɓance daga shi sai mace, ko mace ta keɓance daga ita sai namiji, to yakan jefa su cikin saɓon Allah. Daman kuna zama sai shaiɗan ya ƙara wa ita matar kyau, ko matar aure ce wallahi da mijinta, sai shaiɗan ya ƙara mata ado da kwalliya, sai shaiɗan ya sa namiji ya rinka sha'awar ya ga kaza ɗinta, ya ga kaza ɗinta. Ita ma kuma sai shaiɗan ɗin ya ƙara ƙayata mata shi wannan namijin, ta ji hankalinta yana kwanciya da shi saboda ba kowa, ta duba can ba kowa, ta duba can ba kowa, da haka bari ta saki jikinta ta saba wa Allah. Yace to wannan shi shedan din na ukun su yuqi'uhuma fil ma'siya. Amma idan akwai muharrami, wa amma ma'a wujudil muharrami fal khalwatu bil ajnabiyyati ja'izun. Amma in akwai babanki ko akwai wani yayanki ko akwai wani kaninki ko akwai wani muharrami, To wannan dan kin keɓanta da ke da wani da yayanki, wannan ba haramun bane ba. Kun shiga mota za ku tafi wani guri da yayanki da kuma abokin yayanki, wannan ba haramun bane ba. Ko kun zauna a wani wuri ba ke kaɗai da wani mutum ba, a'a, akwai ɗan uwanki. Limtina'i wuqu'il ma'siyati ma'a hudurihi, saboda zai wahala a aikata wannan zina tare da ga ɗan uwanki ana gani muharraminki, ba zai yi lalata da ke ba, kuma ke ma za ki ji kunya. Akwai kurakurai da iyaye suke yi kamar haka. Kuskure na farko, iyaye kuna yin kuskure na barin ‘yarku mace tana keɓanta da ita da dangin mijinta, ta buɗe fuskarta yana kallo, ɗan uwan miji ne, ƙanin miji, yayan miji, ha, ɗan gidan yar miji, ɗan gidan ƙanwar miji, haka dai wani ɗan uwa dai dangin miji, sai a rinƙa barinsa yana keɓancewa da yarinyar ku da kuka yi aure. Wallahi haramun ne. Malamai suka ce wa hadhihi al-khalwa a'zamu khataran min ghayriha. Dan gidan baffana ne, a'a dan gidan kawuna ne, a'a kanin ma wane ne. Wannan khalwa, wannan keɓanta da dan gidan baffa, a'a kanin mijina, a'a waye, ya fi kowanne haɗari. Kamar yadda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Imam Ahmad da Bukhari da Tirmidhi suka rawaito shi, hadisi sahihi, iyyakum wad-dukhula ala nisa, ku daina shiga kan mata. Annabi ya tsare darajar mata, ya ce a daina shiga kanku haka kai tsaye barkate. Na sha miki faɗa ina cewa kar ki yadda gidanki ya zama kamar tasha, ko mai gidanki bai da tsaro, ke ɗin ki zama mai tsaro. Kowa yana shiga gidanki. Annabi ya hana ku ko maza ku rinka shiga gidan mata, sai in sun sa hijabi sun lullube jikinsu, ko sun sa hijabi ko sun lullube jikinsu, ko da niƙabi a fuskarta, haramun ne a keɓanta da ita. Wani ƙanin miji ya zo wai kuna hira, wai ana zaman hira, ko ɗan gidan babbanki wai ana zaman hira, ko ɗan gidan kawunki, ko ɗan gidan ƙanin mamanki ko yayan mamanki, wai ana zaman hira, wai a ɗaki an sake labule ana ta wannan haramun. Ku kiyaye. Wani mutum cikin mutanen Madina ya ce, ya manzon Allah, yaya kake gani dangane da alhamu, ɗan gidan baffa? Shi ma laifi ne ya zo ya keɓance da mace ko kuma ƙanin miji? Ya ce alhamu almautu. Ya ce yadda ake mai yadda ake jin tsoron mutuwa ta shigo gida ko, to haka ya kamata a ji tsoron ƙanin miji ko ɗan gidan baffa ya je keɓanta da wata mace. Yau ku duba al'adarmu, har wani abu ake da shi wai wasan ƙanin miji. Ƙato yaro balagagge ya zo ya samu matar yayansa kawai yana keɓancewa da ita, suna ƙira, suna abubuwa. Ba za ta sa masa hijabi ba. Na mun ta sa hijabi halal ne, ba mu hana zumunci ba. Kar wani ya ce an hana zumunci. A in zai zo ta sa hijabi, lalle ne ta sa hijabi ta rufe jikinta. Amma magana ta zauna daga ita sai zani iya ƙirji, ko kuma ba ɗan kwali, ko kuma da riga ba hijabi, yaro ya zo gida, haramun, haramun. Kuma ko da mijinki yana wajen, haramun ne. Don haka idan ya shigo ba wani abun kunya, assalamu alaikum, a ce tsaya dakata ina zuwa, ki je ki ɗauko hijabin ki sa, ki ce wa alaikum salam, ku yi magana da shi. A shigo shigo shigo, ya zo ya tarar da ke daga ke sai riga ko daga ke sai zani shargalle. Ki ji tsoron Allah, ki kare mutuncinki da darajarki. Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa shahararre Fathul Bari ya faɗa, Imam an-Nawawi ya ce ittafaqa ahlul ilmi bil lughati ala anna al-ahma aqaribu zawji al-mar'a. In an ce alhamu ana nufin dangin mijin mace su ne. Shi kan anan ma ce ka abihi wa ammihi wa akhihi wa ibn akhihi wa ibn ammihi wa nahwihi, har baban miji, har baba, inji Imam Nawawi, babban miji. Kin ga dai baban ba zai aure ki ba, amma a shiga ɗaki kuskus, ai surikina ne, uban mijina ne, shi ma Imam Nawawi ya ce har da shi kar a yi, da ɗan uwansa ƙaninsa shi miji ɗin, ko kuma ɗan ɗan ƙaninsa, ko Ko kuma ɗan yayansa duka. Yace abin da ake nufi da wannan hadisin aqaribu zawj, miji, ɗan uwan miji. Sai ki kula ke, in mijinki yana da dangi, ƴan uwansa suna shigo miki gida, to aiki ya same ki wallahi. Wasu malaman suka ce gaskiya anan suka ƙara haske, a cire aba'ihi wa abna'ihi, a cire uban mijin. Wancan magana wanda suka shigar da uban miji babi ne na taka tsantsan, amma an san cewa baban mijinki ba zai aure ki ba, haka ɗan mijinki ba zai aure ki ba. To amma babi ne na taka tsantsan a kiyaye. Yace li'annahum maharimun lizawjati yajuzu lahum al-khalwatu biha. Dan mijinki wanda ba ɗanki ba, ba laifi ba dan kin keɓanta da shi a wannan ra'ayi. Haka baban mijinki ba laifi ba dan kin keɓanta da shi, kamar yadda wannan bayani ya bayyana. To amma bari in buga muku misali don ku gane ra'ayin waɗanda suke tsanantawa ɗin. Abin dubawa ne. Ni na san kes ɗin da aka samu yaro ɗan miji yana soyayya da matar babansa. Yanzu kaddara mun ce mun buɗe musu ƙofa, ai ɗan mijinki ne, ba haramci tsakaninki, muharrami ne, ba zai aure ki ba, na'am eh. To amma zamani ya kawo wasu abubuwan da dole a lura da su gaskiya. Wallahi yaro ne saurayi matashi ke soyayya da matar ubansa. Ke bari in taƙaice miki zance, zancen bai yi daɗi ba. Yaron nan ya ce malam matan nan ta yaudare ni sai da na kusance ta. Halaliyar ubansa, sirrin babansa, matacce fitinanniya 'yar duniya. Kun san akwai wanda Allah yake rufa musu asiri, suna da ɗan abun duniya, shikenan sai mutum ya je ya nemo yarinya fiƙaƙƙiya. Kana da yara maza manya, mai kun ka tsaya ka yi karatun ta nutsu akan wace mata za ka auro ka shigo da ita gidanka, sai mutum ya je ya lalumo kowace mata ya samu mai ɗan haske da ɗan dama-dama tunda yana da kuɗi. Sai ka zo kana aurenta, ‘ya'yanka suna soyayya da ita saboda ‘yar duniya ka auro mara addini. Yaro ne ce wallahi malam ta babin yaudara, kullum za a kai ta unguwa sai ta ce ita ba ta son direba ya ɗauke ta, gwanda ɗan mijinta ya ɗauke ta ya kai ta. Ashe daga nan take neman yaron nan. Yaro ya ce wallahi tallahi duk abin da yake da buƙata a wajen babansa za ta tsaya masa ya samu. Ya ce da ƙarshe dai malam ta yaudara ta yaudara sai da aka zo aka keɓanta. Shine ya zo ya yi abun baƙin ciki 10 da 100 ya ishe shi ya rasa inda zai sa kansa. A ga wannan yana nuna ashe iyaye ya kamata ku sa ido akan 'ya'yanku dangane da alaƙarsu da matanku. A yi sesi sesi. Na yadda fa ba mun canja hukunci ba ne. Na yadda lallai ɗan mijinki muharraminki ne dan bai zai aure ki ba, amma zamani ya canja. Kuma wallahi a irin wannan zamanin ni dai ban sani ba, amma ba za a rasa ba insha Allah. Ba za a rasa ba a tarihi a ce misali uban miji yana neman matar ɗansa. In Allah ya sa da idan aka tsananta bincike yanda al'amura suka lalace, sai an samu uban mijin da yake neman matar ɗansa. A to a ƙasan nan fa an samu fa ɗa da ya nemi uwarsa, uzubillah, ɗa ya nemi uwarsa, ɗa. Ni ban taɓa jin wata magana mai ƙazanta irin wannan ta rashin mutunci ba wallahi. Ya zo kanta yake take cewa yanzu wane rashin tsoron Allahnka ya kai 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 na faɗe mata, uwarsa ce, faɗe mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Allah ya sauke. To shi yasa magana keɓanta ɗin nan a kiyaye, da koma waye al'amura suna canjawa, a kiyaye. Mata ya kamata ku sani ku wuri ne na haɗari ƙwarai da gaske. Allah ka ganar da mu.
Daga cikin abin da mutane suke sakaci dangane da iyalansu, a bawa mace stiyarin mota ita kadai ta rinka hawa mota, tana yawace yawace a gari, tana zuwa garuruka. Mace ta buga mai, ta zuba mai a mota, ta cika tanki. Ina za ki je? Wallahi zan tafi Kaduna ne, daga nan ma na gama zan wuce Abuja. Ita kadai ba. Haba hajiya, ai ya kamata ki nemi ɗanki ki raka ki. Ki yanzu a inda ƙasar nan take da babu aminci, me ya kai ki ma da tuka mota daga nan gari kaza zuwa kaza? Ki sa ɗanki ya tuƙa ki mana. A'a, ai ita waye ya ce, yau ni ina ne ba zan yi driving ba a ƙasar nan ba? Wallahi har Lagos sai na je. Na'am, an gaishe ki hajiya mai mota. To wannan sakaci da iyaye ko kuma mazaje suke yi, suna barwa matansu motoci suna tafiya tafiya mai nisa, ba wai a cikin gari ba, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Za ta iya zuwa ta je ta faɗi ta yi haɗari. Wani zai iya biyowa ya ga mace ce, ya je ya tsoratar da ita a daji, ya yi mata overtaking, ya gigita ta, ya je mata wani abu, ko ya ƙwace motar, ko a yi raping ɗinta. Komi yana iya faruwa. Iyaye na mata, ina so ku gane waɗannan jawabai da ake dukka fa magana ne akan a yi muku gata a wannan addini. Kin ga maganan wata ƙungiya ta zo tana zagin musulunci cewa musulunci baya kula da 'ya'ya mata, tilka idan qismatun diza, wannan ya zama rabon zalunci. Akwai wani babban malami shahararre, Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Al Sheikh a ƙasar Saudiya, mufti al-bilad Saudiya, yana da majmu'ul fatawa, yana cewa wal ana lam yabqa ay shak fi anna rukub al mar'ati al ajnabiyya ma'a sahibi sayyarati munfaridatan biduni mahramin yurafiquha munkarun zahirun wa fihi iddatu mafasid la yustahanu biha, sawa'un kanat al mar'a khafra aw barzatun. Yace a yau a wannan zamani yadda al'amura suka canja, ko shakka babu ko ɗaya a ƙyale mace ta hau mota daga ita sai direba. Shi wannan yana magana ma da direba. Direban nan ba ɗanta ba, direban nan ba mijinta ba, direban nan ba ƙaninta ba, direban nan ba babanta ba. Daga ita sai shi su luluka za a kai ta wata ƙasa, za a kai ta wani gari. Yace wallahi wannan mugun haɗari ne. Dole ne ko za a sa ta a mota a rinka haɗa ta da wani, ko direba zai ɗauke ta to a jona wani wanda bai zai bari a yi wata tsiya ba. Yanzu fa a motocin haya tasi a cikin gari, keke napep, a daidaita sahu da ake hawa, wallahi ake shedanci. Sai mai mashin yana tukawa yana ɗaukan mace kullum, sai ga yana ƙoƙarin gyara gilas ɗin nan na tsakiya, ya karkatar da shi yanda da ya ɗan ɗaga kai zai rinka hango ta. Hajiya, ina gajiya? Lafiya kalau. Hajiya, na ga kina yawan dariya ne, ko mashin nawa ya miki daɗi ne? A to mara mutunci ne wannan, zai ɗebe ki da hira kenan. Ka wallahi muna cikin fitina wallahi. Yace kada a yadda a yi sakaci. Kuma wannan yarinya tsohuwa ce ko yarinya ce? Yace duk wanda zai yadda matarsa ta shiga wannan, yace to yana da rauni, da'ifu dini, naqisur rujula, qalilul ghaira. Wanda duk zai bar matarsa ta je ta keɓanta da ita da direba a kai ta wani wuri can a luluka ta, wallahi tallahi yana da raunin addini, yana da ƙarancin kasancewansa namiji, bai cancanta ya zama cikakken namiji ba, sannan kuma bai da kishi, baya kishin iyalinsa. Yace annabi ya faɗa fa ma khala rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu salisuhuma. Namiji ba zai taɓa keɓanta daga shi sai mace ba, wallahi na ukun su wallahi shedan ne. Yace wa rukubuha ma'ahu fi sayyarati ablagu min al-khalwati biha fi al-baiti. Yace yau ai direba ya keɓance ya goya mata a mota daga shi sai ita, ai wannan khalwar ai ta mafi tsanani sama da khalwar da za a cikin gida. Ai ya ɗauke ta a mota ya luluka da ita, aka san ina zai kai ta, aka san wani lungu zai shigar da ita. Wannan karatu zai amfani ƙwarai dangane da mata na birane masu motoci, matan ƙauye kuma masu tafiyar ƙafa, ko kuma za a zo kan hukuma.
Yace zai iya tafiya da ita haisu yasha'u min albaladi aw kharij albaladi, taw'an minha aw karha, ko tana so ko ba ta so, idan ya luluka da ita ya danna zai gudu da ita, ya za ta yi? Za ta yi ta ihu, wa yake jinta ya daddaga gilas? Za ta buɗe ƙofa ne ta dirko? Ai ba za ta yi ba. Komi zai iya faruwa na fitina. So ana kare miki darajar ki, karki yadda ki shiga mota daga ke sai ki za ku yi wannan tafiya ba tare da wani namiji ba. Kuma wanda zai kasance tare da ita dole ya zama babba ne mai hankali. Kin san akwai abin da ake sai a zo, za a zo zance ko za a je irin wannan, a ita mai tsoron Allah ne ta ɗauko namiji, sai a je a ɗauko wani yaro wawa, ƙaramin yaro mara wayo, wanda da an ba shi chocolate an ce ga chocolate zai ruga da gudu ya cinye chocolate ɗin ya tafi ya ƙyale su. Ba haka ake yi ba? Ko a ɗauko ta 'yar yarinya ƙarama mara wayo da ta zo mata ta gyangyaɗi. A'a, a samu yaro mai wayo wanda yana iya gane abubuwa, da ya ga ana matsowa za a haɗu ya ce zan faɗa wa mama, wanda zai takura muku. Duka wannan 'yan uwana mata, kare mutuncinku da darajarku da kimarku shari'a take yi. Imamun Nawawi ya faɗa ya ce, wa amma idza khala al-ajnabiyyu bil ajnabiyyati min ghairi thalithin ma'ahuma fa huwa haramun bi ittifaqi al-ulama. Duk lokacin da namiji ajnabi, mace ajnabiyya za su keɓanta, na ukun su shedan ne, to wannan haramun ne bi ittifaqi ulama. Yace kuma wa kaza law kana ma'ahuma man la yustahya minhu li sigharihi la tazulu bihi al-khalwatu al-muharrama. Haka kuma da a ce matar ko namijin sun taho da wani yaro wanda za a iya yin wani abu ba a ji kunyarsa ba. Kin san akwai yaron da zaki iya komai da mace baki damu ba, dan yana kallon ku, saboda ba da tunanin zai iya gane wannan abun wani abun ki ne. Haka ne? To in dai an kawo irin wannan yaron a wurin, to shi ma dai diddai kalwace kanwace dai ja ja haɗe ne gaba ɗaya san makal. Haka kiyaye waɗanda suke zuwa suna yaudarar shari'a, a je a ɗan ɗauko wani yaro ko ‘yar ƙaramar yarinya. Yanzu kamar wannan yarinyar da wannan matar ta riƙe, kun ganta ga ta nan tana tafiya da ita, wai sai wata budurwa ta zo za ta je zance da saurayinta, sai ta kamo irin wannan yarinyar ta da ita.